Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 7.
Sosai tausayinta ya kama Amra, har bata san sanda hawaye suka zubo mata ba. Ita kanta uwar gayya sai jin ɗuminsu ta yi akan kuncinta. Ta kuwa shiga yi ba ƙaƙƙautawa.
Na cuci rayuwata Amra, na kuma cutar da mutane da dama, wanda har gobe ban bar da na sani ba. Amra, har gobe ina tunanin baƙin ciki na ne sanadin mutuwar Abbana, duk da irin rabuwa ta salama da aminci da muka yi. ‘Yan uwana ba sa fahimta ta, har gobe suna min kallon mai laifi a idanunsu. Ya zan yi ne wai?
Nan fa suka shiga kuka har Affan, wanda ganin mominsa na kuka shi ma ya shiga yi. Da kyar suka rarrashi kansu sakamakon ƙarar da Affan yake da kuka yana rirriƙe Ramla. Komai da komai ya shiga dawowa kwanyata. Daga lokacin da ta saki jiki suka soma gudanar da soyayya mai ƙarfi tsakaninta da Aliyu. Daga lokacin ne kuma ya faro asali wanda har gobe ta kasa goge baƙin fentin a zukatan masoyanta. Baƙin fenti. Komai yana da sila, komai da mafarinsa. Haka duk abin da ba bai ɗora akan turba mai kyau da tsari ba, mafi yawan lokuta ƙarshensa nadama ne, ko da a ce a hakan ƙaddararsa ta zo.
Wai Ramsi, me kike yi ne? Ki fito kina ɓata lokaci?
Murya Amara kenan, sa'ilin da take ƙoƙarin shigowa ɗakin. Zuwa yanzu ta kai matakin da ba ta jin za ta iya ɓoye kowa a duniya son ta ga Aliyu. Wannan ta sa ko bayan shigowar Amra, ba ta fasa amsa wayar a natsa ba, ko ta damu da kallon murmushin Amra.
Kai, wannan Hilal ɗin, shi baya jin kuɗinsa ko? Daga Malaysia mutum ya kira waya harfin sa'i 2? To ni dai dan Allah ya ƙyale ki mu je. Idan ba haka ba kuma wallahi za mu yi latti.
Ba ta da niyyar ba ta amsa. Gaba ɗaya ma ta gane bata san da wa take wayar ba, ko ma ta ce bata san shi ba. Daga ɗaya ɓangaren Aliyu wanda ke zaune a falon Muhibba, yayin da ita kuma take kicin tana shirya masa abincin rana. Ya ɗan haɗe fuska kamar tana kallon sa.
Baby, waye Hilal? Baby, ashe har yanzu ban kai darajar da zaki sanar da mutanen gidanku ni kike so ba wani banza ba? Watanni 10 da soyayyar mu wanda ya fi ƙarfin waɗanda suka kwashe shekaru 10 suna yi, shine har yanzu ban samu karɓuwa ba?
Sai an jima. Ya katse wayar gaba ɗaya yana fitar da huci. Fitowar ta kenan daga kicin. Ta ji da abin da yake faɗa, sai dai ta yi kamar bata ji ba. Ranta na ƙuna kamar koyaushe. Ta haɗiye ƙwallo da ke barazanar tona asirin abin da ke ranta. Ganin ya ɗan kalle ta ya kau da kai ya ja tsaki, ya sanya ta ƙaƙalo murmushi. Ta nufi inda yake zaune a ɗarare. Yaya, na kammala girkin. Ya yi mata kallon sakara, ta sauke ƙwayar idanunta. A duniya idan akwai abin da ta tsana, to ya biyo bayan kallon wulaƙanci da Aliyu yake mata a lokuta da dama.
Sai aka ce miki yunwa nake ji?
Ga jaki kin ajiye ko? Ya ja tsaki kafin ya miƙe sa ƙafa ya ture center table ɗin da ke gabansa a zuciye har yana kifewa. Yar flowers ɗin da ke kai ta faɗo ta fashe. Ko waiwayenta bai bai fice daga gidan. Ta zuba ɓarnar da ya mata ido. Ko ba komai kuɗi aka sa aka siya mata. Ba abin da ta nema ta rasa na ƙawata gida wanda iyayenta ba su mata ba. Yayyinta maza ko babu wanda ya kai su ba da gudunmawa, duk da irin tsanar da suka yi wa Aliyu. Kuka sosai ta shiga yi tana tattarawa. Aliyu bai damu da ita ba. Ta haƙiƙance baya son ta, ba kuma ya tausayinta. Ita kullum ke kwana ta tashi da baƙin cikinsa. Ga so da tausayinsa wanda ke sanya tana ɓoye aibinsa a idanun danginsu. Har a gaban Abulle, wacce a koyaushe cikin sanya musu albarka take. Burin Abulle ta gaɗa ko ‘yarsu, sai dai har a sannan Allah bai bata ciki ba, ba kuma ta zargin Aliyu da komai. Allah ga mijina, Allah kai ke shirya, Allah ka shirya min shi, ka karkato da hankalinsa gare ni. Ta furta a fili tana mai ɗaga hannu gami da kuka, sannan ta shafe fuskarta, ta ci gaba da tsince ɓarnar da ya. A gefen Ramlat kuwa hankalinta idan ya dubu ya tashi. Hawaye take tana ƙara dialing ɗin lambarsa, sai dai amsa ɗaya ce, a kashe. Wannan ya tashi hankalin Amra, ta dube ta a gigice gami da dafa kafaɗarta.
Ke, me ya faru da Hilal ɗin? Me ya ce miki? Mun shiga uku.
Ambatan Hilal da ta ƙara ya farkar da Ramlat, ta buge hannunta akan kafaɗarta ta hau masifa.
Hilal, Hilal, Hilal! To hell with him! Haba! Sai kira min Hilal kike. A sanadin kin sa Aliyu ya yi fushi da ni. Ya kashe wayarsa, ban san kuma me zai aikata ba. Dole ne zuwa walimar? Ba zan je ba. Na ce ba zan je ba. Ko za ki kai ni dole? Wallahi zuwan ki bai min rana ba. Ni ki tafi kawai ki rabu da ni.
Yadda ta rufe ido tana masifa iyaka gaskiyarta, shi ya fi komai ba Amra mamaki.
Aliyu kuma, waye hakan?
Yanzu akan wani banza Aliyu kike min masifa?
Ai kiran Aliyu da banza shi ya ƙara tunzura Ramlat. Ta nuna ta da yatsa.
Ke na farko kuma ya zama na ƙarshe, Amra. Don wallahi ba don ina ganin mutuncinki ba, da sai na gasa miki abin da zai miki zafi a rai. Aliyu ya fi ƙarfin ki kira min shi da banza. Kika ƙara kuma Allah ya isa. Ba zan je walimar ba, ki tafi ki ƙyale ni. Aliyu shi nake so, kuma da izinin Allah shi kaɗai ne mijina a nan duniya.
Daga nan ta juya a fusace ta soma cire kayanta tana tsaki. Zuciyar Amra ta shiga suya, har bata san sanda ta soma zubar da hawaye ba.
Akan wani Aliyu kike min Allah ya isa? Idan kin ƙara gani na a gidanku ki min abin da ya fi haka.
Daga haka ta juya ta fice. Allah ya taimaka Hajiya na gurin Abba. Aisha kuwa tana kallon katun ne a tashar Spacetoon, ya ɗauke mata hankali. Ya ta koramla ko a kanta. Tashin hankalin ta fushin Aliyu. Ta kwanta lamo tana fitar da hawaye. Ta shiga tura masa saƙo kashi-kashi. Sweet, na tuba, don Allah ka yafe min. Sweet, fushinka barazana ne ga lafiyata. Wallahi sweet, kai kaɗai nake so.
Kar ka manta da na san da zaman Hilal ɗin, amma nake son ka.
Ta ƙara tura wani. Wallahi sweet Aliyu, zuciyata za ta buga. Ka san Allah har faɗa muka da Amra a kanka. Ka yafe min. Wallahi ba dan na ci mutuncinka ba ne. Ta sake tura wani. Sweet Ali, har walima fa ban je ba saboda kai. Na kasa samun nutsuwa. Sweet Ali, ka yafe min, ka buɗe wayarka. Na maka alƙawarin faɗa wa kowa kai nake so. Kaji, kuka fa nake. Kaina ciwo yake. Haka tai ta rubutu kashi-kashi tana aikawa. Sai dai duk baya tafiya a dalilin wayarsa a kashe take. Ta kuwa ci gaba da rusa kuka, da kyar ta samu ta miƙe ta yi alwala ta yi sallar la'asar. Tun tana cikin sallar ta ji wayar tana ƙara. Sallamewa kawai ta yi ba tare da ta idar ba, ta nufi wayar a guje. Ganin mai kiran ya sa ta ɗaga da sauri, ba tare da ta jira ba ta ce, "Sweet Ali, ka yafe min dan Allah. Na tuba, wallahi ba zan ƙara ba." "Zan yafe miki baby, amma sai kin fito na ganki. Ina nan bayan layin ku. Ba zan iya bacci ba idan ban sa ki a idona ba." Wani daɗi ta ji a ranta. "Yanzu zan zo sweet, ban minti 5." Sallar da bata yi ba kenan ta bar ta sai da ta dawo. Nan da nan ta shafa hoda ta sa lip gloss. Kayan zuwa waliman da ta cire su ta mayar, ta ja mayafinta. Sai da ta sa kafa za ta fice daga ɗakin ta ji faɗuwar gaba. Mai Amra ta ce wa Sajiya kafin ta fita? Ko ma me ta faɗa ita ta sani. Ke dai kar ki ƙara laifi a gurin Aliyu. Wani ɓangare na zuciyarta ya bata shawarar da nan take ta ɗauka. A hankali ta fito tana ɗaga labulen da ya raba ɗakunansu da falon. Babu kowa sai Aisha da ta gaji da kallonta tana bacci. Hamdala ta yi ta fice da sauri. Dan kafin ta ƙarasa ta hango shi tsaye gaban mashin ɗinsa. Ya haɗe cikin shadda kalar sararin samaniya. Babu hula a kansa, sai dai ya yi kyau ƙwarai a idanunta. Kirjinta wani bugu yake tsabar so da ƙaunarsa. Shi ma ya zuba mata ido yana jin kamar ya sace ta su gudu. "Baki kyauta min ba," ya furta yana dubanta da shanyayyin idanunsa. Ta yi narai-narai da nata idanun, "Ka yi haƙuri don Allah." "Ban da wannan, na haƙura ai. Tun kallon farko da na miki na mance da dukkanin damuwata. Sai dai biki kyauta min ba da kika yi aminiyar mu wulaƙancin da kika faɗa min." Sai a sanan ta tana da ta yi laifi, ta jinjina kai. "Haushi ta bani, banza fa ta kira ka," ta faɗi cike da wauta. Ya ji ciwon kalma, sai dai ya murmushi. Har a ransa ya ji haushin Amra na kiransa da banza. "Ki yi haƙuri, a kanki komai zan iya ɗauka, zan kuma shanye, muddin za ki zama rabona. Idan dai kina son farin ciki na, to ku shirya a yau ɗin nan ba gobe ba." Ta shiga gyaɗa kai, "Za mu shirya, zan je har gidansu na bata haƙuri. Amma yau bata nan, ta tafi walima da na faɗa maka za mu je ɗazu. Idan muka haɗu a makaranta gobe zan bata haƙuri, kaji, ka yi haƙuri don Allah sweet Ali." Ya ɗan lumshe idanunsa yana murmushi, murmushin da ke ƙara tafiya da imaninta. "Ya isa, shi kenan, ya wuce. Allah ya kai mu goben. Da ban ganki ba, da ba zan iya bacci ba." Wani sanyi da daɗi ya lulluɓe zuciyarta. Nan da nan kuma suka shantake da hirar soyayya kamar kar su rabu. Sai dab da ƙarfe 6 suka rabu, bata iya tafiya ba sai da ta ga tafiyarsa. Sannan ta juya cike da annashuwa ta koma gida.
"Sai yanzu kuka dawo? Kun so ku yi dare."
Abin da Hajiya ta faɗi kenan, sai ta ji ƙaunar Amra a ranta. Wato dai bata sanar mata rigima su ba. "Eh Hajiya, ki yi haƙuri." Hajiya ta gyaɗa kai tana kallon yadda ‘yarta take zuba uban fara'a kamar wacce aka yi wa albishir da aljanna. Gudun kada Hajiyar ta watsa mata tambayar da za ta kasa amsa game da walima, ya sa ta yi saurin shigewa ɗaki gami da faɗa kan gado tana murmushi. Aliyu shine komai nata a yanzu. Ba kuma ta jin har abada za ta bar shi, ko me za a yi kuma ko me zai faru. Da sauri ta miƙe ta faɗa ban ɗaki.
Ta ƙara ɗauro alaula sannan ta tayar da sallar. Kusan ma sallar banda murmushi da addu'ar Allah ya sa ta zama matar Aliyu babu abin da take. Muhibba kotun tana zuba idon ganinsa ya dawo gida har ta gaji. Ragowar abincin ranar ta juye ta miƙa wasu maƙwabtansa marayu suka yi ta godiya. Ta san ko ta bar shi Aliyu ba zai taɓa ci ba, dan a cewarsa baya son kwantai. Bata gaji ba, ta ɗora sanwar dare. Tuwon semo ta da miyar ɗanyen kuɓewa, a gefe kuma ta yi farfesun kifi sai kunun aya. Komai ta jera inda ya kamata, ta faɗa wanka. Tana fitowa ta haɗe cikin doguwar riga 'yar kanti mai ɗan kwali. Ko ba ado ita kyakkyawa ce, amma hakan bai hana ta ɗaukar kwalliya ba. Ta fesa turare, ta fito falo tana addu'a cike da tsoron yadda zai shigo gidan. Fatan ta kar ya shigo a make kamar yadda ya saba. Jin ƙarar mashin ɗinsa ya kaɗa hanjinta. Ta miƙe da sauri ta buɗe ƙofa. A kan idon ta ya fakin ya shigo. Ta yi mamakin ganinsa cike da walwala. Ita ma sai ta saki fuska. Sanda zuwa. Ya riƙo ƙugunta yana murmushi kafin ya kai mata sumba a kumatu. Yawa matar. Ta rufe ƙofa suka ƙaraso falon, zuciyarta kamar ta fito ta taka rawa, tsabagen farin ciki. Duk kuwa da ta san silar farin cikin nasa. Ramla ce. Ganin ta ya je, hakan ya sa ya sakar mata fuska. Sai dai hakan bai da kusa da nata jin daɗin ba. Murmushin Aliyu da dariyarsa ma kaɗai abin so ne a wurinta. Ta taimaka masa ya wanka, ga mamakinta sosai ya ci abincin har suna hira abin da ya shafi danginsu. Ga duk wanda ya ga Muhibba, ya san tana cike da farin ciki. A ƙarshe ma ya ja hannunta suka shige ɗaki. Tunda ya so masarrafa ta yake kiranta da sunan baby. Wani sa'in ya ce mata Ramlat, sai kuma ya ce, "Oh, I'm sorry, na manta." Har ya gama bata fasa fitar da hawayen bakin ciki ba. Ta waiga ta dube shi yana ta baccinsa hankali kwance. Miƙewa ta ta tsarkake jikinta, ta fito zuwa ɗakinta. Nafila ta ta zauna tana addu'a tana kuka. Sau da dama takan ji kishin Ramlat. Sau da dama kuma takan ji koma menene Aliyu ne ba da fuska da komai ke faruwa. Sai da dinga kallon wasu abubuwan ba laifin Ramlat ɗin ba ne. Ta gaji da kukan, ta ɗau Ƙur'ani ta karanta, sannan ta haye gadon ɗakinta sai bacci. Da asuba ko da ta miƙe ta yi alwala ta shiga ɗakinsa, wayar da yake ne ta tsaida ta. "Baby, ki tashi mana ki yi sallah. Ban san wannan baccin fa." Hmm? Ina magana kina min magagin bacci ko? Kasa ƙarasawa ciki ta yi, da sauri ta mai da ƙofar ta rufe ta koma ɗakinta tana hawaye. Mutumin da sai ya ga dama yake tashi idan ta tada shi sallah. Shi ne har ya iya tayar da wata yin ibadar, abin da bai taɓa yi a gare ta ba kenan. Ko da dai lokuta da dama ita ke ƙoƙarin tayar da shi sallar. Wannan karan kasa zub da hawaye ma ta yi, ta haɗiye abinta. "Alhamdulillah, your future husband is back. I can't wait to see you. Love you." Saƙon da ya shigo ta misalin 7 na safe kenan. Sa'ilin da take shirin fita makaranta. Saƙon da ta tabbatar na Hilal ne. Wani makokon bakin ciki ya turnike zuciyarta har bata san sadda ta ja tsaki ba. Sai me idan ya dawo? Ba dai za a yi mata dole a auren wanda yanzu ta tsana ba. Haka ta kammala saka yunifom ranta na suya. Ba dan sweet Aliyun ta zai kira ba, da ta kashe wayar gaba ɗaya ta barta a gida. Sai dai duk sadda ta samu dama, takan ɓoye abin ɗakin makaranta ko cikin aji idan babu malami ta kira shi su gaisa. "Ke kuma lafiya kike ta cin magani? Hala ki da labarin dawowar mutumin ki." Hajiya ke zancen cikin murmushi don tun jiya Munir ke faɗa mata Hilal ya dawo. A dole Ramla ta ƙaƙaro murmushi bayan ta haɗe dankali da ƙwan da ta sa a bakinta. "Yanzu da safe yake faɗa min." Ta kai duba ga agogon fatar da ke ɗaure a hannunta tana mai miƙewa. "Hajiya, zan yi latti, muna da test, sai na dawo." Daga haka a gurguje ta fice, Hajiya na mata addu'a sai ta dawo. Tana kuma ɗan nazarin yarinyar da yadda ta ga kamar bata walwala da zuwan Hilal ɗin. Fatanta dai kar abin da take tsoro ya faru. Dan shigar ta ajin ta hango Amra tana sauya gurin zama daga kujerar da ke kusa da ita zuwa can ɓarin hagunta. Bata yi mamaki ba, don dama duk sanda saɓani haɗa su sai an gane a ajin ko don sauyin gurin zama. Bata yi gigin zuwa inda take ba, ganin malamin su ya taho. Sai dai kusan rabin hankalinta yana gare ta. A yanzu ta gane kuskurenta sosai. Amra ‘yar uwa kuma aminiya tun suna yara, bai kamata a ce ta mata haka ba. Yanzu ta fi koyaushe buƙatar ta kasancewarta abokiyar shawararta da suke haƙa su binne ba tare da kowa ya ji ba. Sai dai a ranta tana da yaƙinin muddin ba za ta bata goyon baya game da shekar da ta sauya ba, komai ma ya biyo baya ba matsalar ta bace. A shekarunta, babu wani ko wata da za ta bari ya tauye mata ‘yancinta. Test har biyu suka yi, da na economics da na commerce. Bai ba ta wuya sosai ba, ko ba komai tana da basira daidai gwargwado, sannan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin karatu, bisa shawarar sanyin idaniyarta. Ana tashi break ajin da an fita, Sai ita, sai kuma Amra da ta mai da hankali ga kufar note. Wurinta ta nufa kai tsaye, ko ba ta ɗago ba ta san ita ce. Takaici ya kama ta, nan da nan kalaman da ta jefe ta da su suka dawo mata. Wasu hawaye ta ji sun soma wanke mata fuska.
Ko ba amintaka tsakanin mu Ramlat, na ci darajar ƙaunar da nake miki kamar ‘yar uwa. Akan namiji kika zage ni kika wulaƙanta ni kamar biki san ni ba. To ni kuwa me zaki ce min? Tsayuwarki ba ta da amfani, dan yanzu babu komai tsakanina da ke, face gaisuwar musulunci. Shi ma gaisuwar idan na ga zaki wulaƙanta ni, to ba lallai ba tilas.
Magana take tana jijjiga biro tana zub da hawaye. Ita ma kanta uwar gayya hawayen take. Damuwa biyu ne suka taran mata. Ga na bakin cikin dawowar Hilal da kuma gaggawa bari a sa masa ranar aure da ta yi. Ga kuma na zafin abin da ta aikata a aminiyarta, wadda har sai da Aliyu ya ankarar da ita kuskurenta. Hannunta ta kama, wanda ya sa dole Amara ta tsaya da rubutun. Dan dama tuni ta daina fahimtar abin da take kwafa, sakamakon hawaye da ya maida mata ganin ta dishi-dishi, littafin kuwa duk ya soma jiƙewa.
Ki yafe min dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi kuskure, ba zan ƙara ba. Na fahimci laifina. Idan na ƙara, ki ɗauki duk matakin da kika yi niyya.
Jin canja muryarta da kuma kukan ya karya zuciya Amra. Ba su so makawance don wani can ya raba su ba. Sun saba su yi faɗan su kuma su shirya ba tare da sun bari wani third party ya shigo tsakaninsu ba. Da kyar ta yadda suka shirya, ƙarshe kuma suka hau hira har da dariya kamar ba su ba. Waye Aliyu? Tambaya da Amra ta jefo mata kenan. Sai da gabanta ya faɗi tsabar so da ƙaunar mai suna. Ta limshe idanu ta buɗe tana murmushi gami da duban agogon tsintsiyar hannunta. Saura minti 3 a ɗaya class. Ki bari idan an tashi, I promise to tell you everything about him. Murmushi tai. Shikenan. Ana tashi ko suka yi sa'a ba a zo ɗaukansu da wuri ba. Da haka suka samu guri can ƙasan wata bishiya akan kujera suka zauna. Babu abin da ta ɓoye mata dangane da Aliyu da ƙarfin dangantakarsa a yanzu. Cikin hawaye ta ƙara da faɗin, "Wallahi wallahi kin ji rantsuwa ta 'yar musulmi. Ban taɓa son wani abu da nake so kamar Aliyu ba. Ciki kuwa har da Hilal. Ba zan iya auren Hilal ba. Ba kuma zan yarda a aura min wani Aliyu ba ko waye shi."
Baki saki Amra take dubanta. Ko ajiyan da suka yi wannan rikicin, ta san cewa ko wane ne Aliyu, Ramla ta yi nisa a begensa. Ko asiri ya mata? Girgiza kai Ramla ta yi gami da dariya mai ciwo.
Kin san Allah ba wani asiri. Wannan son tsaftatacce ne.
Amsa ya sa ta fahimtar zancen zucinta ne ya fito murara.
Wallahi gani nake kamar wata Ramlatin ce a zaune a nan, ba Ramsa Ramlat ɗin da na sani ba. Kwanakin nan dama na lura da yadda walwalarki ta sauya. Na lura da sauyi da yawa a cikin abubuwanki, ta yadda hata da wayarki kina kafa kafa kar a taɓa miki. Ashe wata tsiyar kike shirin tafkawa.
Nan da nan Ramla ta sauya fuska. Ki bar kiran tsiya akan abin da ba shi da iko a kansa. Ko daga labarin da na baki na haɗuwar mu da Aliyu, ke da kanki kin san cewa haɗi ne na Allah ba yin kanmu ba. Wallahi na guji Aliyu kamar gudun rai da ajali, amma kuma ya zan yi tunda Allah ya kaddara akwai ɓoyayyen al'amari a tsakaninmu. Miƙewa Amra ta yi a fusace.
Na gaji da jin wannan tatsuniyar. Na gaji da jin wani Hilal a bakin ki, Ramsi. Me ya shiga ƙwaƙwalwarki wai? Ramsi, Hilal fa, mutumin da kika so a ganin farko. Ban taɓa zaton irin wannan son mai shiga a haɗuwar farko yana shafewa ba. Shawarar da zan baki shine ki nemi zaɓin Allah. Kar ki biye wa zuciya ki je ki saki na dafe. Kar kuma ki biye wa sharrinta ki ƙare a zaɓin tumin dare. Ki sani babu hannun Amra a cikin shafin Aliyu. Har gobe ina son ki da Hilal, kuma ina hango miki kyakkyawar rayuwa da mutum kamili irinsa da yadda Allah. Ban san Aliyu ba, ban kuma taɓa ganinsa ba. Sai dai ina miki rantsuwa bai kwanta min ba. Allah ya ganar da ke Ramsi. Kin ban mamaki.
Daga haka ta juya tana shirin barin wurin, ta ji aman muryar ƙawata ta, wadda ko cikin bacci ta tashi ba za ta ɓace mata ba.
Hilal dai? Ke ki aure shi mana muga ƙarshen so.
Ta yi magana cike da tsawa tana nuna jin zafin ta ƙarara. Ana Amra ta gane irin nisan da Ramsi ta yi a lamarin Aliyu. Ta juyo a sanyaye. Kuka ta yi zaman yi mai nuni da ranta na suya, tana tare da damuwa. Tausayi ta bata, sai dai bata jin za ta taɓa bata goyon bayan ta bar mutum nagartacce kamar Hilal, mai riƙon alƙawari, akan wanda ba su san halayyarsa ba. Ta koma ta zauna a gefenta, sai da ta bari ta yi kuka mai isarta, sannan ta soma magana a tausashe. Ki yi haƙuri Ramsi, ki yi haƙuri da dukkanin kalamaina.
Me za ki ce min, tunda kin kasa fahimta ta? Idan kika kasance ta farkon juyawa lamari na baya, ya kike so na yi?
Dan murmushi Amra ta yi, tausayin Ramla da kuma Hilal na cin ranta. Shakka babu idan aka mishi kwacenta lamarin zai bashi wuya. Ki yi haƙuri, na yi kuskure. Shawara kika buƙata ko? Ta gyaɗa kai kamar wata ‘yar goyi. Addu'a, ki yi addu'a sosai na neman zaɓin Allah. Ki yi haƙuri ki tausasa zuciyarki, kar ki biye wa ranki.
Ramla, duk namijin da zai kira ki a lokacin da yake tare da matarsa ta sunna, har a ranki ki ji matuƙar so yake miki. Ina mai tabbatar miki kin yi babban kuskure. Juma'a da za ta yi kyau an ce tun daga Laraba ake gane ta. Wannan cin fuska ne. Ina roƙonki da ki bar shiga haƙƙin wata, saboda zai iya zuwa kanki ki ji haushi. Ba ƙarfin son ki ba ne ya sanya. Ki lura. Ta ci gaba da bata shawarwarin miƙa lamuranta ga Allah da kuma ci gaba da ɓoye batun Aliyu a gida. Ramla ta ɗauki shawararta, dan da ko ba komai, akwai sauran lokaci na kammala karatunta da kuma auren. A ranta ta ƙudurce ganar da Hilal a sannu-sannu, yadda zai fahimci ta sauya sheƙa kuma ba ta ra'ayin aurensa. Batun rabuwa da Aliyu ko bai taso ba.
Lallai, aka ce wanda ya nisa baya jin kira. Anya kuwa? Anya Ramla biki saki reshe kama ganye ba? Ga dukkan alamu dai kin yi zaɓen tumun dare. To koya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.